Ina so in gaya ma ka dubi rayuwa, sha'anin rayuwa, ina ɗora ka kullum akan saiti. Ba na so ka ga ka shiga irin sabgogin yaran nan na zamani na yanzu. Ka ji yara wasu sun faɗa shaye-shaye, wasu sun koma harkar ga su nan dai harkoki marasa kyau duk ga su nan. A'a, na fi so ka tsaya ka nutsu. Tunda Allah ya sa ina harkokin nan nawa, idan na fita na je na dawo, to buri na kai ma in ɗora ka akan hanya wacce za ka samu harka mai kyau ka ɗora kana yi. Ka ji wannan dalilin fa da yasa na kira ku, saboda kai kaɗai nake da shi.
Wannan wa'azin naka na ji ai, kuma duk ina bi, duk na ji, kuma ba wanda ba na bi.
A to ai gara ƙara tunatar da kai mai sunan baba. Gara ƙara tunatar da kai, kai kaɗai nake da shi. Ka dubi dai gidan nan, in na tafi ba kowa sai kai. Duk na kwashe iyalin na fa mun tafi can. Don haka dan Allah ka tsaya ka nutsu, ka kula da duk abin da nake gaya ma. Shi sa nawa na ga na haɗa ma da mai unguwa, ina cewa ya kula da kai, ya kula da kai. Amini na ne shi. Dan Allah ka tsaya ka nutsu, ka san abin da kake yi sosai akan abin da na gaya ma. Mai sunan baba, ka saurare ni fa duk bayanin da nake ma.
Ajin ka.
Yauwa. Ka tsaya ka nutsu dan Allah. Ba na son harkar shashanci. Kada wani yaro ya zo ya ɗauke ma hankali. Ka tsaya ka nutsu dan Allah. To wannan shine dama abin da ya sa na kira ka.
Sanda zuwa.
Gani nan na zo.
Ya kamata a ce ka samu guri ka zauna.
Da Allah malama, ni fa ba maganar zama ba ne, kawai ki gaya mun me yasa kika kira ni na zo nan gurin.
Ya kamata a ce ka zauna kafin nan. Sanda zuwa.
Ni fa ba abin da ya kawo ni gurin ki ba ne. Ina so ki gaya mun me yasa kika kirawo ni nan gurin, shine kawai nake so in ji, ba wata maganar sannu da zuwa ko kawai ki faɗi abin da ke cikin ranki.
Na kira ka ne saboda ina son ka, kuma in ƙara jaddada maka irin son da nake maka da ƙaunar da nake maka.
Ni kike so,
Ƙwarai da gaske.
amma ba ki a cikin hankalinki ko? To ni bari in gaya miki gaskiya, ni ba na son ki, ba na ƙaunar ki.
Ba ka so na? Saboda me? Ba na ɗaya daga cikin tsarin matayen da kake so ne ko kuma me kake nufi?
Kin ji ai matsalar ku na mata. Da zaran kuna tare da mutum kwana biyu ya daina kula ki, ya haɗu da wata, yana da wacce tafi ki. To ni ba haka nake ba. Ina da personal life ina da nake, akwai su neman kuɗi ga su nan dai abubuwa da yawa. Kawai sai sabgan mace ce za ta hana ni kula ki.
Ya kamata dai ka saurare ni kuma ka karɓi soyayyata.
Gaskiya ne. Sai ki ji. Kin san ina son ki ko? Abin da nake so, nawa za ki siyi soyayya ta?
Siyan soyayya kuma?
Yi mana, in kin siyi soyayya ta ai kin ga normal ne, sai in daina kula kowace ƴa mace in zama ni naki ne ke kaɗai.
Gaskiya ne. Na ji daɗin kalmar nan. In dai magana ce ta kuɗi baka da matsala. Duk inda kuɗi ya shiga ya fita, to ni ma zan shiga in fita in nemo domin in kawo in karɓa soyayyanka.
Yawwa. Ha, shi yasa nake son ki. Kamo ta nan. Yay, dai. Kin ga kuma akan abin hawa. Ya kamata a ce ki ɗan samo wani abu yanzu ki fara bani. Kin ga in na tafi in mun kuma haɗuwa normal ne.
Yanzu dai gaskiya ba kuɗi.
Ba kuɗi. Ba kuɗi ba kika ce. Ban gane babu kuɗi ba.
Ai yanzu muka yi maganar siyan soyayya ko?
Gaskiya kin san me nake so da ke? Dan Allah, Dan Annabi ki haƙuri, ni fa ba na son ki. Gwara ma in fito in gaya miki gaskiya. Ba na son ki.
Bai kamata a ce ka mun haka ba.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.